Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kano. Danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sabuwar rigima ta kunno kai a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Alhaji Sheshe ya maka Abdallah Amdaz a kotu kan cewa ya ɓata masa suna. Mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe, ya maka Abdallah Amdaz a kotu kan kalamansa da ya yi a ofishin Hisba ranar Litinin. Kamar da yadda aka sani, mawaƙi Abdallah Amdaz ya bayyana cewa masana'antar Kannywood tana promoting abubuwa guda uku ne, wanda suka haɗa da karuwanci, kawalci da kuma neman ɗaukaka. Inda ya ƙara da cewa manyan cikin masana'antar su ne tantiran cikinta. Alhaji Sheshe ya ce shi mutum ne mai son zaman lafiya kuma yana zaune da kowa lafiya. Yana da mutunci a idon jama'a, saboda haka yake so kotu ta bawa Abdallah Amdaz umarnin ba da haƙuri cikin awanni 48 bisa zargin ɓata masa suna. Sai dai mutane da dama ne suka nuna ɓacin ransu bayan bayyanar takardar shigar da ƙara a kotu. Abdul Muhammad ya ce, Alhaji Sheshe, kai tsinanne ne kuma haka za ka ƙare har abada, ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba. Wannan kayi ne don ka samu ɗaukaka, to wallahi insha Allahu ba inda za ka je, a haka za ka ƙare da tambele. Shi kuwa Gaddafi Ado cewa yayi, ka bani kunya wallahi, kamar baka waye ba, ka yi tunani kafin ka yi abu. Wallahi sai ka yi da na sani, saboda ƙarshe sai ka koma kana jin kunyarsa saboda maganarsa akan gaskiya ya yi ta. Kuma bai kama suna ba, sabida tsabar sharri da baƙin ciki da kuke yi wa junanku, gashi har hassadarku ta fito a fili. Allah ka sa ƙarshenmu ya yi kyau, wassalam. Shamsu Muhammad Abubakar ya ce, amma baka yi wa kanka adalci ba. Ina ji cikin maganar da ya yi bai kama sunan kowa ba, bai ce ga wanda suke aikata laifin ba, kawai gugar zana ya yi akan kowa. Ni ban ga ta yaya kotu za ta hukunta shi ba tunda bai kama sunan kowa ba. A cikin ku duk wanda yake bibiyar harkar Kannywood ya san wallahi ba a aikata daidai a cikinta. Ba kwa so a kawo gyara, gwara a yi ta baɗala da 'ya'yan mutane. Tir da wannan hali, kuma insha Allahu sai ka ji kunya. Umar Ibrahim ya ce, da muna maka kallon mutumin kirki, to wallahi ka zubar da mutuncinka, kuma wallahi babu abin da zai faru a kotu saboda bai kama suna ba. Hakan ya nuna cewa kana ɗaya daga cikin mutanen da suke harkar kawalci na karuwancin matan Kannywood. Sannan ka sani wallahi ba za ka yi nasara ba a kotu saboda Allah baya goyon bayan zalunci. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.